Koko +233 200 110000. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da dare.
Yau barka malam, me sunanka kuma daga ina ke kira?
Kana magana da Surajo Shehu daga garin Maiduguri, wanda aka fi sani da Gumulawa.
Na'am, Suraji Shehu Gumulawa, bismillah, muna sauraron ka.
Na'am. Ina so na yi batu akan Abdulmumini Rafa ne. Maganan mu akan Abdulmumin Rafa ne shine muna ba shi shawara ya zo Maiduguri mu ci gaba da mai dilke. Ya koma saurayi.
Shikenan. Mun gode, Abdul Mumin. Okay.
Amin, masha Allah, Allah ya taimaka, fatan alkhairi.
Eza Abdul Mumin yana godiya, na da san yana kallo, insha Allah ya san yadda zai yi ita Maiduguri ya so ku mai ku ci gaba da mai dilika ko. Ai Allah, Abdul Mumin, ka jawo kanka. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Sunana Idris Abdullahi daga Kano.
Idris Abdullah, bismillah, muna sauraron ka.
Muna jin daɗin wannan shirye-shirye naku na Gaskiya First.
Mun gode.
Kuma fatan Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ya taimaka.
Amin, Malam Idris.
Mun gode.
Mu ma muna godiya, Malam Idris daga Kano, Najeriya. 0559030393. Har yanzu dai muna ɗaukan calls.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Sunana Lukman, Unguwar Rimi Basa, Zaria, Kaduna State, Nigeria.
Na'am, Lukman, muna sauraron ka.
To alhamdulillah, ni farin ciki na kan akan Fatima.
Kace farin cikin kakan Fatima?
Yawwa, akan na tausaya mata da na ganta ko an kai ta asibitin ko.
Okay.
Muna
Mun gode, mun gode. 0559030393 05. Okay. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina?
Muna magana ne daga nan Funtuwa.
Daga Funtuwa. To bismillah, muna sauraron ki. Baki faɗi sunan ki ba. A dala an kun kira direct ku faɗi sunan ku, ku faɗi daga inda kuke. Yes, amma in kuma kuka kira, ko da yake network akwai matsala kuma na network, wannan different factor ne. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. 0559 030393. Hello, salamu alaikum. 0559 030393, +233 200 110. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana kuma daga ina?
Hello?
Hello, wa ke magana kuma daga ina ke kiran mu?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Daga ina kike kiran mu, ya sunanki?
Ni ne Halimatu Sadiya daga Isra.
Halimatu Sadiya Ejura, bismillah.
Halimatu Sadiya daga Isra.
Shi ne muka ce mun ji Halimatu Sadiya daga Ejura, faɗi abin da zaki faɗi.
Hello, salamu alaikum.
Kina sauraren kanki a television, shi yasa.
Za ku sannu ku da yini.
Yawwa, ya sunanki?
Lafiya lau, sunana Malama Sisi.
Ok. Muna sauraren ki, malama.
Ya hankuri. Baban nan, baba mai dankalin nan. Baba mai dankali ko daga Najeriya. Baban nan, abin da ya kamata Allah ke gwada ni. Abin da ya yi ma matan shi da ya gudo ya bar su nan. Sakayyan shi kenan. Ka bar nan, ka bar nan, ka bar nan. Yanzu ka zo kana tare da kana gan kaman ka samu wanda ke kike so, ita ta zama karamar young. To duba abin da ta yi maka. Yanzu yanda inda kake ma, in ta samu dama ne za ta ƙwace kayan ta ne ta gudu. Jaruman kuma ya bar yin kamar budurwa. Ya yi kamar namiji.
Jarmai.
Yana yin kamar budurwa 8 years ko 6 years, ya yi kamar nan.
An ba shi age ma.
Yanzu haka gan kai aure, wa zai zo ya control matanka, wa zai gwada maka yadda zama da matanka?
Jarmai.
Kullum kana gwafe gwafe kamar budurwa.
Ya kamata ya yi strong.
Eh.
Mun gode.
Ya kamata ya yi kamar nan. Ya gwada mazantaka.
Mun gode.
Mun gode. Mun gode, mun gode da wannan. Jarmai, kai strong, be a man. Jarmai, be a man, kana kallo na. 0559. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannun ku.
Sannu ka dai, ya sunanki kuma daga ina yake kiran mu?
Ina magana daga Ejura, da suna Fatima.
Fatima Ejura, muna sauraron ki, magana.
Eh, Rafa ne mu ne dai ne muke da roƙe shi don Allah ya na ya bar yare nan su ji da kanta.
Ok, mun ji.
Eh, ya bar ta ta ji da kanta. Don yare ma da kanta ma ba ta kanshi ma ita take yi ba. Wurin hospital ya zo yana ta yawan surutu, sai ta rufe idonta. Da ya wuce ya kare, sai ta buɗe idonta.
Sai ta buɗe.
Dan ta ce a dama ba ki kwana wasu saboda yawan surutun ta surutun shi ma yasa ita ta yaka nan nan. To shi baba ma da kanshi ma ya ce wai kamar yare ma ba ta kanshi ma yake yi ba, sai ya bar mata laifinta su ji da kansu. Inda ya sanye su a tarafa ne, sai ya sanye su, in bai sanye su kuma sai ya tsaya musu ya bar su, Allah ya duba su.
Hey, mutane Mutane Ejura, ban san abin da mummuni ya muku ba.
Salamu alaikum.
Kun ka zo kuna sako mai mizasin ne. 0559030393. Mun da few callers, sai mu komo cikin gida mu zo mu wrap up, saboda mun gwada muku excerpts na episode 9 kamar yadda. Hello, salamu alaikum. Okay, hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana magana da
Muna magana da wa? Daga muryanka. Ok, yi magana, muna sauraren ka, aboki sa.
Kana magana da Sunusi Isa daga Kano.
To, bismillah, muna sauraren ka.
Hello?
Muna sauraren ka. 05590303. Bari mu ɗau few callers, kamar three callers. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me sunanka kuma daga ina kake kira?
Sunana Ahmadu Rufai, ina kira daga Accra, Zongule.
Ahmad Rufai, Accra Zongole, muna sauraron ka.
Na'am, barkan ku da tattaunawa.
Mun gode, Malam Ahmad Rufai.
Muna jin daɗin shirin ku, Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin.
Eh, magana nake so na yi akan Jarmai.
Okay.
Jarmai na ga kaman wato ya zama kaman wani namiji ne da yake ba shi da ƙarfin zuciya.
Sime sime.
Ya kamata da ya yi bold, don tun da yanda Ahmed ya wuce ya tafi Najeriya nan, da ya kamata ya saya kan kafan shi yadda zai yi ya sake ɗaukan yariyar nan back. To amma na ga kaman ya yi weak. To kaga kuma abin da ya kamata namiji dai, in dai kana son abu, ya kamata ka saya sosai, ka nuna kai jarumi ne akan wannan abin.
Abin da kake
To amma tun farko na ga ya riga ya lose guard. To amma gaya mai yayi vim, ya je ya face abin da
Jarmai, kai vim, ji Ahmed Rufai. Ahmed Rufai, mun gode from Zongole na Accra. Bari mu da final caller, final two more callers dai, sai mu gani ko mun ya mu shigo gida mu zo mu duba wasu rough. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. 05590. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Hello. Wa alaikum salam.
Okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Barkan ku dai da aiki.
Yau barka malama, ya sunanki kuma daga ina yake kira?
Kuna magana da ya Fanna daga Maiduguri.
Ma'am, ya Fanna daga Maiduguri. Bismillah, muna saurare.
Maiduguri.
Bismillah, ya Fanna.
Eh, da farko dai ina muku
Ash. Ha, 05590303. Bari mu gani ko mun samu final caller. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarauta.
In rana Madawa Bako.
Barkan ku da aiki.
Ka shigo da sa'a.
Kana magana da Imrana Madawa Bako, kuma ina magana da kai kai tsaye daga tsakiyar garin Bako da ke arewacin Ghana.
Okay.
A wannan episode 8, inda abin da ya burge ni ne nasihar da Baba Mai Dankali yake yi ma Ahmad.
Yana ce mai kama idan ko da ya yi aure wani wuri ne, to ya yi ƙoƙari ya tai da iyalansa gida, su gane gida. To nan ga wannan shiri ya zo ya dace da ranar da kuka cikin shirinka na ranar Asabar, Taskar Gaskiya. Akwai wanda ya kira ka yana cewa su suna tukan mota ne suna zuwa Mali. Suna iska yaran Hausawa waje, su ce su Hausawa ne amma ba su san inda uwayensu suka fito ba. To kaga kaman kun haɗa baki da kuka yi wanga program. Shi wannan zahiri ne ya faɗi muna. Kuma wannan abu yana faruwa ba wurin Malam Bahaushe kawai ba. Sauran kabilun da ke arewacin Ghana suna da wannan abu. Ni da kaina ina da wani magana da zan faɗi, amma to saboda mutane sun yawa kan layi, ba zan iya magana ba.
Mun gode.
Amma na sha ganin irin wayannan mutane su ce su asalin 'yan Burkina ne, amma ba su san Burkina ba. Wani ɗan Nijar ne amma bai san Nijar ba. To kaga wanga ya jawo hankalin mutane a gane mutum ka je kai aure wani wuri, in ka samu 'ya'ya ba a ce ka mai da su kasan ba, a'a, ka bar su gane inda ka fito. Sa'annan su komo su zauna inda suke so.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Mun gode Imrana Madaha Bako da wannan kira da kai, wanda da shi ne muka kawo ainihin wannan dama da muke baku na yin calls na shigowa, kuma ku tofa albarkacin baki. Mun karanta saƙonni karanta, to amma hello, salamu alaikum, kaman pick wani ko?
Assalamu alaikum.
Oh, wa alaikum salam. Hello. Mai shi bai da sa'a. Director, are we picking more calls? Daga kuna pick calls. Okay, bari mu ku dawo cikin gida, mu zo. Umi, in kika duba ainihin Fatake, kamar da muka faɗi, an shimfiɗa shi ne, an gina labari ne kan lessons. Ga soyayya, shi soyayyan wani aspect ne, wani ɓangare ne na labari, amma akwai messaging da ake son a bayar na kamar yadda Imrana Madaha Bako. Kuma gaskiya ne, ranar Asabar ya kira kan, an yi kira, wani ya yi kira akan shirin da nake yi, Taskar Gaskiya, inda ya kawo wannan complaint, ya ce gaskiya su matuƙa manyan motoci ne, Mali ina ne aka je ka je ka ga mutum ya ce a gaskiya ni dai na samu labari an ce asalin mahaifina ya fito Tamale ko ya fito kaza ko ya fito Niger ko ya fito Katsina ko Kano, amma ban san gida ba, ban da ji ne daga baki. Umi, is pathetic.
Very, very. Don sarauta, life ga da muke ganin ga abu ne mai muhimmanci sosai, kuma in ba mu yi la'akari ba, gobe sha je a kwaɓa. In ka je wuri ka yi aure, ko kika je wuri kika yi aure, bari a san inda kika fito, tushenka dole ne. Ba ka barin gida haka, ba barin gida haka nan. Ka gani, wasu suna da sake, wani kuma na nan. To ni dai sometimes kana kaje wani ya ce wai maybe aiki ne ya kawo shi, wani kuma a ce maka wani abu ne daga gida ya gudo ya zo, shi kenan ba zai koma ba. Wani yana fin, amma yana da kyau ka ba yaro tarihi inda ya fito, inda ka fito, saboda ba yau ba, saboda gobe.
Gobe.
Aurayya yana kai, especially mu mata, yana kai mu ko ina. Mu mata aurayya na kai mu, an ya auri mace nan a kai ta wani gari mala Allah aka kira sunan shi ma baki taba zama kin imagine sunan ba. She kika je ka aure, she aure yayi daɗi, kika sauran rayuwa ya kare, yaranki ba su san inda ka fito ba, sun saurari guda, kuma yaro duka gida biyu ne, ya kamaci ya san nan ya san nan. So ni dai ina ganin maganan da caller mu yayi, Imrana, right, Alhaji Imrana, ina ganin ya kamaci mu sake waiwayawa.
Na'am. Amma mu duba wani abu kuma guda. So da yawa constitution.